Aka ambata, Abdullahi bin Abbas yake cewa sunayen mutanen kirki ne da aka yi su kafin Annabi Nuhu alaihi salam, amma abin sai ya zama tadarruj. Tadarruj shine shedan ba zai zo mutane lokaci ɗaya ce ku yi kaza, zai bi da ku mataki bayan mataki. Bai damu ba in sai an yi shekara 100 kafin a samu ya cimma hadafinsa. Ba ruwansa wai a ce irin in ya zo yanzu yanzu sai abubuwa sun canza, ba zai haka ba. Zai iya kawo wani abu na farko ya ce ga wannan, amma target ɗinsa ba wannan da ya kawo muku bane. Target ɗin kila shine ma mataki na biyar. In kun yi wannan, za a je mataki na gaba, bayan shi za a je mataki na gaba, har a je target ɗin da yake so na biyar. In gane? To shi yasa a wancan lokacin da waɗancan bayan Allah suka mutu, kamar yadda Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu ma ya faɗi, yace auha shaytanu ila qaumihi, shaytan sai yayi wahayi. Anan ba ana nufin wahayi irin wancan wahayi da Ubangiji yake yi ba. Anan auha shaytanu shine abin nan, alhama ilaihim shaytan, shaytan sai ya kinsa musu wani tunani na cewa aninsibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaban. Waɗannan mutanen ɗauka a ce a Wudda